Inna lillahi, ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda Emmanuel Macron ya ƙudiri aniyan kawo ƙarshen gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani, da kuma yunkurin ganin dole-dole sai ya tarwatsa gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar kafin ya sauka daga kan karagar mulki, kamar yadda shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya bayyana. Sannan kuma haka zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin mulkin sojin Mali ta yi wa majalisar ministocin ƙasar garan bawul domin ganin an faɗaɗa wasu abubuwa a cikin ƙasar. A kuma zalika dai, za dai ƙara jin irin yadda aka gano gawar wani ɗan ƙasar Faransa da ya ɓata a can ƙasar ta Chad, wanda lamura dai hankalin al'umma da dama suka tashi sakamakon gano gawar ɗan ƙasar Faransa da ya ɓata can cikin ƙasar na Chad. Sannan kuma haka zalika dai, za dai ƙara jin irin yadda har yanzu dai ƙasar Amurka da Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu da kuma Trump, sun dai gaza cimma matsaya kan rikicin su da ƙasar ta Iran. Sun yi sun yi dai, har yanzu dai sun gaza yin komai akan irin rikicin da suke ci gaba da gudanarwa da ƙasar ta Iran din. Isa dai, masu sauraro, muke so da gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda ƙasar Ivory Coast ta saki ɗan majalisar Mali da ake ɗaure da shi sakamakon zagin shugaba Ouattara. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ce ta mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, za mu so da ku danna mana subscribe gami da liking da kuma yi mana comment. Sannan ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Ga dai cikakkun rahotanni. A bisa wasu bayanan sirri da shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana da kuma wasu sabon sake tone-tonen asiri da yi wa ƙasar ta Faransa. Masu sauraro, musamman ma idan 'yan Nijar ne dai ku, sai dai mu so da ku gyara zama tsab domin sauraron cikakken wannan rahoto da kunnen basira da kuma irin zarge-zarge da Nijar ɗin take wa ƙasar ta Faransa, domin ku san irin hanyoyin da ya dace ku taimaka. Me muke nufi ku taimaka? Ba wai muna nufin a matsayin ku na 'yan ƙasa ku ce za ku ɗauki makamai ba. Za ku taimaka ne da babban makami, makamin da Allah Subhanahu wata'ala ya ba wa duk wani mumini, wato addu'a. Addu'a ta fi kowane makami hatsari. Shi sa muke so da ku gyara zama tsab domin ku ji irin kutungwilar da ƙasar Faransa ke shirya wa Nijar, ko kuma mu ce irin kutungwilar da Emmanuel Macron ke shirya wa Nijar, domin ku san irin wasu irin makamai za ku ɗauka. Muna nufin ku san wani irin addu'o'i ya kamata ku ci gaba da rugurguzawa ƙasar ta Faransa da kuma Emmanuel Macron. Harin da aka kai filin jirgin sama yana cikin wani mummunan shiri na tayar da hankula da rusa ƙasar Nijar. Kafin Emmanuel Macron ya bar mulki, ya ɗauki alkawarin cewa zai yi duk wani mai yiwuwa domin ya ga ya kifar da gwamnatin Nijar, wadda ta yi ƙarfin hali ta zaɓi hanyar 'yancin kai, hanyar cikakken iko da mulkin kai, hanyar kyakkyawar shugabanci da hanyar dogaro da kai ta hanyar bunƙasa hanyoyin samar da kayayyaki domin samun cikakken ikon tattalin arziki. Haka kuma mun ɗauki hanyar jajircewa ta aiwatar da gyare-gyaren zamantakewa da muka fara. Bai kamata mu yi nasara ba, shi yasa Emmanuel Macron da mabiyansa ke yaƙi da mu, abin takaici kuma tare da goyon bayan wasu shugabannin ƙasashen yankinmu daga wasu daga waje, kamar da shugaban ƙasar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya dai bayyana zarginsa ƙarara ga ƙasar ta Faransa da kuma wato shugaban ƙasar Emmanuel Macron akan cewa Emmanuel Macron ya ɗauki wani mummunar ƙuduri na ganin cewa dole-dole kafin ya bar kan karagar mulkin sa a matsayinsa na shugaban ƙasar ta Faransa, yana da burin ganin sai ya ruguza ƙasar Nijar da kuma ruguza gwamnatin Nijar, wato yana da burin ganin sai ya kawo ƙarshen gwamnatin CNSP da kuma kawo ƙarshen mulkin sojawa a cikin ƙasar. Yana da burin ganin dole-dole sai ya dawo da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar tare da kuɓutar da hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum. Emmanuel Macron ya ƙudiri aniyar cewa dole sai ya ga bayan gwamnatin CNSP, kamar yadda Abdurrahman Tchiani ya zarga. Sannan ba iya shi kaɗai Abdurrahman Tchiani ya zarga ba, Abdurrahman Tchiani ya zargi jamhuriyar Benin da kuma Ivory Coast akan cewa sun juya Afirka baya, sun zama suna goyon bayan ƙasar ta Faransa. Duk abin da Faransa suke so shi suke yunkurin yi musu kai tsaye, ba tare da tunanin cewa shin hakan zai iya cutar da al'ummar su ko kuma a'a, shin hakan zai iya cutar da nahiyarsu ba. Abdurrahman Tchiani dai karara yake fitowa yake zargin ƙasashen nan guda uku, Nijar da Benin da kuma Ivory Coast. In ba ku manta ba, A kwanakin baya gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta zargi ƙasashen Faransa da Benin da kuma Ivory Coast da ɗaukar nauyin harin filin jirgin saman birnin Yamai, yayin da gwamnatin ta kuma gode wa Rasha wadda ta ce da taimakonta ne dai ƙasar Nijar ɗin ta samu nasarar daƙile mummunar farmakin da aka shirya aiwatar mata a cikin ƙasar. Kamar da Abdurrahman Tchiani yake zargin waɗannan ƙasashe kan cewa suna da hannu dumu-dumu wurin ganin dole-dole sai sun cutar da ƙasar Nijar, kuma dole-dole sai sun kawar da gwamnatin CNSP ta Allah ba ta su ba. Ha kuma zalika dai, gwamnatin mulkin sojin Mali ta yi wa majalisar ministocin ƙasar garan bawul. Gwamnatin sojin Mali ƙarƙashin jagorancin Kanar Assimi Goita ta yi garan bawul ga majalisar ministocin ƙasar ta Mali. Wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da gwamnatin ke fuskantar matsin lamba kama daga cikin gida da waje game da jadawalin miƙa sha'anin mulki ga fararen hula. Sai dai bayanai na cewa akwai ministoci da aka bari kan muƙamansu, musamman waɗanda ke kula da ɓangaren tsaro da kuma harkokin waje. Shugaba Assimi Goita ya naɗa wasu sabbin fuskoki domin sake farfaɗo da ma'aikatan da ake ganin suna buƙatar sauyi, musamman a ɓangaren tattalin arziki da kuma ayyukan jin kai na cikin ƙasar. Assimi Goita ya bayyana akan cewa sun karɓi mulki ne domin jin daɗin al'umma, sun karɓi mulki ne domin saita ƙasa, sun karɓi mulki ne domin cika muradun 'yan ƙasa. Don haka ya zama dole sai duk mai yiwuwa domin ganin ƙasa ta tafi daidai. Gwamnatin Mali ta bayyana cewa wannan garan bawul wani mataki ne na inganta ayyukan gwamnati da kuma fuskantar ƙalubalen tsaro da kuma inganta ƙalubalen tsaro da ƙasar ta jima tana ciki, wanda ƙasar ta shafe watanni, kuma mu ce ta shafe shekaru tana fama da matsalan masu iƙirarin jihadi, inda suke yawan kai munanan farmake-farmake da kuma cin karnukansu babu babbaka a cikin ƙasar, wanda gwamnatin ta bayyana kan cewa ya zama dole ta tsaftace cikin ƙasar nata. Haka kuma zalika dai, a halin da ake ciki dai, tuni da ƙasar Ivory Coast ta saki ɗan majalisar Mali da aka ɗaure sakamakon zagin shugaba Ouattara. Ivory Coast ta 'yantar da wani ɗan majalisar Mali daga gidan yari kwanaki bayan an yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 3 bayan samunsa da laifin cin zarafin shugaban Ivory Coast, wato Alassane Ouattara. Muhammadu Hawa Gassama, ɗan majalisar riƙon ƙwarya ta Mali da gwamnatin mulkin soja ta naɗa, ya kira Ouattara a matsayin abokin gaban Mali a wata hira da yi da manema labarai cikin watan Satumban shekara ta 2022. Dangantakar diflomasiya tsakanin Mali da Ivory Coast ta kasance mai tsami tun bayan mabambantan juyin mulki da aka yi a shekara ta 2020 da wanda aka yi a shekara ta 2021, wanda ya kawo Janar Assimi Goita kan karagar mulkin ƙasar. Ouattara ya yi adawa da juyin mulkin da ya girgiza ƙasashe da dama a yankin Sahel na yammacin Afirka a cikin 'yan shekarun nan. A bara ne aka kama Gassama a Ivory Coast, inda aka ɗaure shi a watan Janairu saboda cin zarafin shugaban ƙasa da kuma yaɗa kalaman ɓatanci ga shugaban ƙasar na Ivory Coast. Lauyansa Muhammadu Ismaila Konate, a wata sanarwa da ya fitar, ya ce ɗan siyasar da ya nemi afuwa a lokacin shari'arsa kuma ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin da aka yanke masa ya sami 'yancinsa a ranar Talata bayan ya sami afuwa daga Ouattara. An san Gassama da kasancewa mai iya magana, kuma ya kasance ɗan majalisa na jam'iyyar adawa a lokacin shugabancin Ibrahim Boubacar Keita, wanda aka hamɓarar a juyin mulkin da aka yi a shekara ta 2023 a cikin ƙasar, wanda a yanzu dai ya riga da ya shaƙi iskar 'yanci a cikin ƙasar ta wato Ivory Coast, wanda mutane da dama suka yi tir da Allah wadai tun a lokacin da aka sanar da cewa ƙasar ta Ivory Coast ta yi awon gaba da shi, ma'ana ƙasar ta Ivory Coast ta kame shi, tana tsare da shi a can cikin ƙasar nata. Bari kuma mu koma can ƙasar ta wato can ƙasar ta Chadi, inda al'amura da dama suka dagule sakamakon tsintar wani gawa da aka yi a cikin ƙasar, kuma gawar mallakin ƙasar ta Faransa ne, wato gawar ɗan ƙasar ta Faransa ne. An gano gawar wani ɗan ƙasar Faransa da ya ɓata a ƙasar Chadi. Bayan bincike da jami'an tsaron Chadi suka gudanar, an tabbatar da gano gawar Bafaranshen da ya ɓata, inda rahotanni ke cewa ya mutu ne sakamakon faɗuwa daga kan dutse. Bayanai daga ƙasar na cewa an samu rahoton ɓatan ɗan ƙasar Faransa mai shekaru 70 a garin Amdjarass da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar.
Hukumomi sun ce mutumin, wanda ya shiga ƙasar domin yawon buɗe ido, ya halarci wani babban bikin al'adun ƙasashen da ke kudu da Sahara da aka gudanar a Chadi. An ruwaito magajin garin Amdjarass na bayyana cewa Bafaranshen ya ware kansa daga sauran rukunin mutanen da suke tare ne yayin da suke tafiya a ƙasa bayan komawa masaukinsu daga wurin bikin. Tuni ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta fara tuntuɓar hukumomin Chadi akai-akai don gano inda yake, wanda kuma a yanzu dai aka riga da aka bayyana akan cewa an gano gawar tasa, inda dai ake shirye-shiryen miƙa shi zuwa can ƙasar, inda ake shirye-shiryen miƙa shi zuwa can ƙasar tasu. Haka kuma zalika dai, a halin da ake ciki dai, tuni dai ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar Isra'ila, wato Trump da Netanyahu, sun gaza cimma matsaya kan rikicinsu da Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce babu wata matsaya da suka cimma shi da Netanyahu kan batun rikicinsu da Iran, ko da yake ya ce za su ci gaba da tattaunawa da Tehran don ganin ko za su kulla yarjejeniya. Trump ya bayyana haka ne ga manema labarai bayan ganawarsa da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a jiya a ranar Laraba. Netanyahu, wanda aka yi tsammanin zai matsa wa Trump lamba don ya faɗaɗa takunkumai akan Iran daga batun makamin nukiliyar zuwa shirinta na makami masu linzami, yana mai jaddada buƙatar sanya manufofin Isra'ila akan gaba, amma bai nuna alamun Trump ya amince da buƙatar tasa ba. A ganawar su karo na bakwai tun bayan dawowar Trump karagar mulki a shekarar da ta gabata, a wannan karo shugabannin biyu sun ƙi fitowa fili su yi bayanin abubuwan da suka tattauna, abin da ya zo da mamaki ganin yadda suke yi a baya. To sai dai ana ganin Netanyahu zai iya yin tasiri a tattaunawar gaba da za a yi tsakanin wakilan Amurka da Iran, biyo bayan wadda aka yi ta farko a Oman a ranar wancan Juma'a da ta gabata. Trump da Netanyahu sun tattauna ta tsawon sa'o'i 2.5, abin da Trump ya kira ganawa mai matuƙar muhimmanci, duk da cewa ba su cimma wata matsaya ba. Trump ya kuma ce sun tattauna kan ci gaban da ake samu a Gaza da ma yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Don haka suna nan suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun cimma matsaya. Shi dai burin Benjamin Netanyahu, wato burin ƙasar Isra'ila, shine ta ga an dakatar da kera makamai masu linzami da kuma uwa uba, wato makaman ƙare dangi da ƙasar ta Iran ta sanyo a gaba kan cewa dole sai ta mallaka.